Abu Awana a cikin al-Mustakhraj ɗin shi, juzi na farko 90, ya kawo ruwaya cewa ashrun min sunna. Shi bai ce min al ba, sai ya ce ashrun, ɗabi'u 10 nan, min sunna, suna daga cikin sunnonin annabawa. Sai an batu ruwayan da yanzu muka kawo da suke cikin Muslim. Akwai ruwayan Nasa'i, hadisi na 524, daga Talq bin Habib, yace asharatun min sunna, yace ɗabi'u 10 nan annabi ya ce suna daga cikin ɗabi'un kirki. As-siwak, yin aswaki, wa qassu shayi, aske gashin baki, wal madmada, da kurkura baki, istinshaq, da shaƙar ruwa, wa tawfirul lihiya, da kuma cika gemu, wa qassul azfar, da kuma yanke farace, wa natful ibri, da tsige gashin hamata, wal khitan, da kaciya, da halqul ana, da aski mara, wa ghasl duburi, da wanke matsuguni, inda kake tsugunnawa kai bayan gari, wanke shi da ruwa ba gogewa da duk yana da kyau. Kaga nan mun samu ƙarin wani abu daban. Kuna ji suna toshe goman ba? Wannan hadisin isnadin shi yana da kyau, sai dai amma hadisi ne maqdu, saboda Talq ya rasu a shekara ta 90 bayan hijira, ɗan garin Basra ne. Ibn Hajar a cikin Taqribut Tahzib yake cewa tabi'i ne, yace saduqun, mutumin kirki ne, abid ne, yawan bauta ga Allah, an jefe shi cewa ba murji'i. Amma dai sanadin shi Talq ibn Habib tabi'i ne. Ya kace ya gaya mana sahabin da ya gaya masa maganar ko sai kawai lissafo cewa asharatu min sunna, da biyu kuma daga cikin sunna bai faɗi sadaka. In dai daga Talq zuwa baya sanadin yana da inganci, shi dai hadisi ne maqbu, shi bai faɗi sahabin da ya gaya masa